An samu gagarumin sauyi a siyasar jihar Sokoto. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata da ke wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ya janye daga tsayawa takara na komawa Majalisar Dokokin Najeriya a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Rahotanni da suka karaɗe shafukan intanet a ɗazun, wanda kuma kafar yaɗa labarai ta The Cable ta wallafa, an haƙaito hadimin Aminu Waziri Tambuwal, wato Michael Abimboye, yana bayyana cewar Aminu Waziri Tambuwal ɗin ya janye daga takara ƙarƙashin jam'iyyar ADC, inda ya mara wa tsohon kwamishinan kuɗinsa Faruk Yabo baya domin ya tsaya takara a Majalisar Dattawan Najeriya a Sokoto ta Kudu. Wannan batu tuni jawo martani a arewacin Najeriya, inda ake ganin Aminu Waziri Tambuwal ɗin a matsayin jigo a arewacin Najeriya kuma a siyasance. Wanda ana ganin hakan wani sabon sauyi ne a siyasar arewacin Najeriya. Yayin da kuma ake ci gaba da hayagaga a wasu jihohi irin su Gombe da jihar Borno kan irin wannan batu nawa zai janye ko kuwa zai tsaya. Me ra'ayinku akan wannan batu? Mu haɗe a comment section.